أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin namu mai tarin albarka wanda yake ɗauke da taken Ahlul Baiti da Sahabbai. Wanda shiri ne da wannan gidan talabijin ya tanade shi don ƙara wa masu sauraronmu bayani dangane da abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Muhammad, wato a cikin Suratul Fath, wadda yake nuna alaƙa da ƙauna da jin ƙai tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almajiransa, kwamandojinsa, abokanan tafiyarsa, abokanan aikinsa wajen isar da da'awa ta addinin Musulunci da Allah ya ɗora masa, da kuma iyalan gidansa waɗanda suke sun fito tsatso ɗaya ko kuma sun haɗu da shi ta hanyar wato aure. Shiri ne wanda ya saba gayyato muku malamai daban-daban don ba da gudunmawa a cikin wannan fage. A yau a cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu wanda yake wato shine Malam Abdulrahman Sani Yakubu. Kafin ɗora bayani zan so in yi masa lale maraba da zuwa. Don haka Malam Abdulrahman, muna maka lale da shigowa wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abdulrahman dai ɗalibi ne, ko kuma in ce wato mai bincike ne da kuma nazari a ɓangaren abin da ya shafi abin da ake kira a Larabci aƙida, wanda a Hausa ma abin da muka fi saninta da shi kenan, ma'ana abin da ya danganci sanin Allah da kuma ƙudurin bawa dangane da Allah, ko in faɗi abin da mutane suka fi sanin shi da shi shine tauhidi, a Jami'ar Musulunci ta Madina. A halin da muke ciki yanzu Malam Abdulrahman yana karatu a matakin digiri na uku a wannan ɓangare ɗin. Idan na dawo kanka Malam Abdulrahman, kamar yadda ka ji na yi wa masu kallonmu da sauraronmu bayani, shiri ne da yake so ya mai da hankali dangane da irin alaƙa da take tsakanin sahabban Annabi Muhammad da kuma wato almajiransa kenan da kuma iyalan gidansa. Da haka abin da zan so in fara buɗe maka da shi, musamman idan muka fuskanto wato magana ɗin akan alaƙa a dunkule, ko za ka iya dunkule min wato wa'inne irin alaƙoƙi ne suka shiga tsakanin Annabi sallallahu da sahabbansa umuman, ma'ana wato tsakanin manzo sallama da sahabbansa ko kuma gidansa da gidajen sahabbansa, kafin mu kai da bin bayani wanda yake warwararre.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man sara ala nahjihim واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa Malam Magaji, game da tambayanka akan alaƙar da take tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa, alaƙa ce mai ƙarfi Da ta shafi abubuwa kamar biyu zuwa uku.
Na'am.
Alaƙa ta farko a tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa ita ce alaƙa ta addini.
Masha Allah.
Wannan addinin shine ya haɗa su a wuri ɗaya. Yadda Allah ya tabaraka ta'ala yake ba mu labari, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim.
Masha Allah.
Allah shine ya tara zukatan sahabban nan nasa a wuri ɗaya. Wa allafa baina qulubihim, Allah sannan ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da zaka ciyar da duk abin da ke saman ƙasa gaba ɗaya sabidda ka tara zuciyar sahabban Annabi alaihi salatu wasalam a wuri ɗaya, ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah shine ya haɗa zukatansu a wuri ɗaya. Kamar yadda kuka sani, yadda tarihi ya ba mu labarin irin rayuwar Larabawa da irin faɗace-faɗace da ke tsakaninsu, wanda an yi shekara 40 ana yaƙi, ana kashe rai akan ƙwantan tabara.
Na'am. Kwantan tabara.
Eh.
Ikon Allah.
Ana yaƙi, ana kashe juna akan ƙwantan tabara, wanda aka fi sani da Harbul Basus.
Harbul Basus.
Harbul Basus, asalin abin da ya haɗa faɗan ƙwantan tabara ne. Ɗaya ɗan wancan ƙabilan ya fasa ma tantabaran ɗaya ƙabilan.
Ikon Allah.
Yaƙi ya tashi sai da aka shekara 40 ana zubar da jini.
Amma sakamakon zuwan addinin Musulunci.
Sakamakon zuwan addinin Musulunci, Allah ya haɗa Larabawa kakab ɗinsu a wuri ɗaya, ya haɗa zukatansu a wuri ɗaya, ya aiko musu da annabin shi, kamar yadda yake ba mu labari, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Na'am.
Haƙiƙa Allah ya yi mummunai wato ta gomashi, ya yi musu mannu, ya yi musu baiwa, Ya yi musu gata a yayin da ya aiko musu annabi.
Ya musu gata.
Idh ba'atha fihim rasulan minhum, min anfusihim. Wannan wanda aka turo, wannan manzo da aka turo ya zuwa gare su, min anfusihim, daga gare su yake. A wata riwaya ma min anfasihim, wato cikin tatattan, wato cikin wanda sai da aka tato, aka tato, aka zaɓo.
Mafiya Tsada kenan.
Yawwa, aka zaɓo zaɓaɓɓe ne daga cikinsu.
Masha Allah.
Yatlu alaihim, aikin shi kullum shine yana karanta musu ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma yana koyar da su hikima, yana musu wa'azi, kuma yana musu tarbiyya.
Masha Allah.
Allah ce wa in kanu min qabl, su fa wa'annan mutanen duk da sun kasance a kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam lafi dalalin mubiyin, sun kasance suna cikin bata, bata mai yawa. To alaka ta farko da take tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbansa ita ce alaka ta wannan addini.
Masha Allah.
Sai kuma alaka ta jini da take biye da wannan.
Ta dangantaka.
Alaka ta dangantaka da take tsakanin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da shi kan shi Annabi alaihi salatu wasalam.
Masha Allah.
Wasunsu za ka ga 'ya'yan babban shi ne, irin su Sayyidina Ali bin Abi Talib da Ibnu Abbas da sauransu. Wasu kuma za ka ga kaka suka hada. Wasu za ka ga a'a, kaka na biyu ko na uku har ya zuwa a'a, wani za ka ga ta wurin mahaifiya suka haɗu, haka da sauransu.
Masha Allah.
Akwai alaƙa ta jini, ta dangantaka tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da sabban shi.
Masha Allah.
Sai alaƙa ta uku ita ce alaƙa ta auratayya.
Masha Allah.
Annabi alaihi salatu wassalam ya aura daga gare su kuma ya auren musu. Annabi alaihi salatu wassalam ya aura daga sahabbansa, ya aura daga Sayyidina Abubakar, ya aura daga Sayyidina Umar, ya aura daga Abu Sufyan radiyallahu anil jami'.
Amin.
Sa'an Annabi alaihi salatu wasalam ya aura ma sabban shi 'ya'ya. Ya aura ma Abul As ibn Rabi yar shi Zainab. Ya aura ma Ali ibn Abi Talib yar shi Fatima. Sa'an nan kuma
Ya Uthman.
Ya aura ma Uthman 'ya'yan shi biyu. Har malamai suke cewa
Wannan kenan ta fuskar kana bayanin ta fuskar Auratayya.
auratayya. Eh, na'am.
To mu je, saboda za mu zo kan bayani warwararre insha Allah. Banda auratayya kuma sai me? Yanzu mun faɗi addini, mun faɗi auratayya. To sannan kuma wanne ne na gaba kenan ta alaƙar da take tsakanin sahabbai, ma'ana da gidan Annabi sallallahu da iyalansa?
Kamar yadda muka faɗi, akwai alaƙa ta addini, akwai alaƙa ta auratayya, sai kuma ta dangantaka, sai kuma alaƙa ta abokantaka.
Akwai ta dangantaka ma Abokantaka, masha Allah.
Tsakanin sabon Annabi alaihi salatu wassalam da shi kanshi akwai sanayya da abokantaka. Wasunsu matun suna ƙanana tare suka taso, kuma tare suke al'amuransu, kasuwanci ne, kaiwa da komowa ne, harkokin yau da kullum ne, duk zaga tare suke yi.
Gaskiya kuma kila wannan abin haka ma ya ci gaba cikin iyalansu, ba wai dakatawa ya daga kan manzon Allah din isu isu ba kenan.
A'a, bai dakata ba.
To za mu ji insha Allah a cikin tafiyar tamu.
Na'am.
Idan na dawo Malam Abdulrahman, ka faɗi dangantaka, ka faɗi addini, ka faɗi auratayya, kuma ka faɗi abota. Na san kila idan shirin namu ma ya matsa nan gaba, za ka iya ƙwaƙulo mana wasu abubuwan da suke nuna wannan alaƙa da kuma jin kan juna da yake tsakanin sahabban Annabi da iyalan gidansa. To bara in dawo, domin za mu ɗauki yanzu mu fara ɗaukar waɗanda suke su ne kamar mudubi da kuma fuska ta sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma haɗa su da gidan manzon Allah ɗin don mu fito da irin alaƙa da kuma zumunci da ƙaunar junar da take tsakani da irin mu'amalolin da ƙaunar junan ce take haifar da su.
To Allah ya mana jagora.
In dawo da kai kan wato babban sahabi, shine Sayyidina Abubakar, Allah maɗaukakin sarki yadda da shi.
Amin.
Kuma zan so ne kila bayani na musamman da ka faɗi bayani akan alaƙa ta dangantaka, in zai yiwu Malam Abdulrahman, ya za ka yi mana bayanin irin alaƙa ta dangantaka ta jini tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko gidan su manzon Allah da gidan su Sayyidina Abubakar kafin mu je wato gaba ta gaba?
To tun da aka ɗauko maganin alaƙa ta jini, kuma ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salatu wassalam aka zaɓi Sayyidina Abubakar, to ya dangantaka ko kuma wato dangin Annabi alaihi salatu wassalam suke gaba ɗaya? Kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Kinana daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ismail.
Masha Allah.
Sa'an nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Quraish daga cikin 'ya'yan Kinana. Sa'an nan kuma ya zaɓi Banu Hashim daga cikin 'ya'yan Quraishu.
Quraishu kenan.
Ni kuma ya zaɓe ni daga cikin 'ya'yan Banu Hashim. Fa huwa khiyarun min khiyar.
Masha Allah.
Wato zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu, sai da aka tantantoci sannan aka fito ma al'umma da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Hakika wannan nasaba ce, nasaba mai daraja. To idan ka kalli Annabi alaihi salatu wassalam, shi Annabi alaihi salatu wassalam sunan shi Muhammad. Baban shi wanda ya haife shi shine Abdullah. Wanda ya haifi Abdullah shine Abdulmuttalib. Wanda ya haifi Abdulmuttalib kuma shine Hashim. Wanda ya haifi Hashim shine Abdu Manaf. Wanda ya haifi Abdu Manaf Qusay. Wanda ya haifi Qusay Kilab. Wanda ya haifi Kilab kuma Murra bin Ka'ab.
Masha Allah.
Wannan wato shine silsilan nasaban Annabi alaihi salatu wassalam a taƙaice. Daga nan shine ya zo ya dangana da Quraish, ya dangana da Kinana, ya dangana da Annabi Ismail, ya dangana da Abul anbiya gaba ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Alaihi salatu Annabi Ibrahim. Amin.
To ka zaɓi Sayyidina Abubakar.
Eh, so
Ya Allah, ka zaɓe shi ne din kasancewan shi fiyayye cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam.
wannan gaskiya ne.
Kuma haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha. Sai mai tambayan ya ce a'a, manzan Allah, daga maza nike magana. Sai ce babanta shine Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar kenan.
Sayyidina Abubakar shine mafi soyayuwan mazaje a wurin Annabi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Sa'an nan kuma hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana karatun Fatiha a kowace sallah, har ya ba da labarin cewa duk wanda bai karanta Fatiha a sallah ba, ba shi da sallah.
Gaskiya ne.
Sa'an nan a cikin Fatiha kullum za ka karanta ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana roƙon Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya, kuma hanya madaidaiciyan nan ita ce hanyar wa'inda kai Allah Tabaraka wa ta'ala kai musu baiwa, kai musu tagomashi a rayuwa. To haƙiƙa an samo ruwayoyi da dama daga magabata cikin al'umma, wannan asiratul mustaqim ɗin nan, ita wannan hanya madaidaiciya ita ce hanyar Abubakar da Umar.
Allahu akbar.
An samu riwaya daga Abul Aliya yana cewa siratal ladina an'amta alaihim, hanyar da aka wa'innan wa'inda aka yi musu ni'ima, ko kuma hanyar da wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ni'ima su waye? Su ne Abubakar da Umar.
Masha Allah.
Saboda Abubakar shine fiyayen sahabbai, kuma ko da yaushe zaka ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa na fita tare da Abubakar da Umar, na shigo tare da Abubakar da Umar, mun kasance tare da Abubakar da Umar, sabida falalan wa'innan mutanen a wurinsa da kuma abokantaka da ke tsakaninsu.
Masha Allah.
Kafin yan uwantaka, ko in ce bayan yan uwantaka.
Gaskiya ne. To yanzu yan uwantaka muke so mu ji. Ɗazu ka koro mana wato silsila ta dangi na Annabi Muhammad, inna ka danganta mana shi kace yana kaiwa har izuwa Ismail alaihi salatu wassalam, har izuwa Annabi Ibrahim.
Alayhi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
To shin akwai wani guri da Abubakar suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ɗazu kai bayanin cewa Aliyu ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne?
Eh, hakika Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ɗan uwa ne na jini na Annabi alaihi salatu wassalam.
Masha Allah.
Din sun haɗu ta kaka na shida
Da manzon Allah.
da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ɓangaren mahaifi kenan. Haka ta ɓangaren mahaifiya ma sun haɗu ta kaka ta shidan nan dai da manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Ta ɓangaren shi mahaifiyar Sayyidina Abubakar.
Ta ɓangaren mahaifiyar Sayyidina Abubakar sun haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam ta kaka ta shida. Ta ɓangaren mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam sun haɗu ta kaka ta shida.
Ajib. Ajib.
Na'am.
Masha Allah.
Sabida Abubakar sunan shi Abdullah.
Yawwa.
Abubakar wato kunya ce ko kuma alkunya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya sa mishi.
Mu da muke cewa a Hausa alkunya ake cewa a Hausa mu kenan.
Alkunya.
Eh.
To ita wannan alkunya Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya ma Abdullahi bin Uthman, ya sanya mishi Abubakar saboda rige-rigen shi akan ayyukan alkhairi.
Masha Allah. Allahu akbar.
Annabi alaihi salatu wasalam in zai tambaya waye aiki kaza, in dai aikin alkhairi ne, Abubakar zai ce ni ne. Waye je wuri kaza aikin alkhairi, zai ce ni ne. Ana son a ga mutane a wuri kaza, sai ka ga Abubakar shi ne a gaba, komi shi ne a gaba.
Abubakar ya riga. Shi.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya mishi alkunya da mene? Abubakar.
To sunan shi Abdullah.
Sunan shi Abdullah. Mahaifin shi an fi sanin mahaifin shi da Abu Quhafa, amma sunan mahaifin shi Uthman.
Uthman.
Abu Quhafa alkunya ce ita ma.
To.
Abu Quhafa kuma Amir ne ya haife shi.
Sunan kakan Sayyidina.
Kakansa yana Abubakar kenan.
Eh.
Shi kuma Amir, Amru ya haife shi. Amr, Ka'ab ya haife shi. Ka'ab kuma Sa'ad ya haife shi. Sa'ad kuma Taim ya haife shi. Wannan Taim din shine zaka ji a silsilan Sayyidina Abubakar ana cewa Abdullahi bin Uthman At-Taimi.
At-Taymi. At-Taimi.
Yawwa, an nisibta shi da kakan shi kenan, babban kakan shi At-Taimi. Shi kuma wannan Taim ɗin Murra ya haife shi, kakan Annabi alaihi salatu wassalam na shida.
To, ta nan suka haɗu.
Ta nan suka haɗu. Shi Murra ɗan Ka'ab kakan Annabi alaihi salatu wassalam ne, kuma kakan Sayyidina Abubakar ne.
Masha Allah.
Na'am.
Lallai akwai dangantaka. To ka yi magana cewa har mahaifiyarsa ma sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ita ma suna da dangantaka da gidansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa, mahaifiyan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ana mata alkunya da Ummul Khair, uwar alkhairi, amma asalin sunanta Salma.
Masha Allah.
Da ita kuma da mahaifin Sayyidina Abubakar shine Abu Kuhafa, 'ya'yan baffanni ne. Ita Salma, Sakhar ya haife ta.
Ana 'ya'yan baffannai kamar ɗanwa da ɗan ƙani kenan.
Ɗanwa da ɗan ƙani.
To, masha Allah.
Saboda shi Abu Kuhafa, Amir ya haife shi. Shi kuma ita kuma Ummu Salma, Sakhar ya haife ta.
Ita Salma mahaifiyar Sayyidina Abubakar.
Salma, Sakhar ya haife ta. Shi kuma Usman, Amir ya haife shi. Kaga 'ya'yan baffanni ne. Haka suka tafi, Amir zuwa Amur zuwa Ka'ab zuwa Tem bin Murra, diddai sun haɗe da manzan Allah alaihi salatu wasalam ta kaka ta biyar.
Masha Allah. Ta shida.
Kaka na shida, afwan.
Kaka na shida.
Na'am.
Masha Allah.
Saboda haka abokai ne kuma 'yan uwa na jini.
Masha Allah. Ma'ana shi dai Sayyidina Abubakar kenan ta gaba da baya, idan muka tashi yanzu za mu iya cewa na ɗaya sun haɗa ƙabila kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na Ƙuraishu.
Na'am.
Shi ma ba Ƙuraishe ne. Da haka kuma kenan, Malam Abdurrahman, za mu iya cewa Sayyidina Abubakar shi ma ya rabauta da wancan zaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ka buɗe mana da hadisi a kansa kenan.
Kwarai da gaske, ya rabauta da wannan zaɓin, sabida Ƙuraish laƙabi ne na Fihir Ibnu Kinana. Fihir Ibnu Kinana shi ake ce mu Ƙuraish. Shi Annabi alaihi salatu wasalam ba Ƙuraishi ne, saboda Fihir ibn Kinana kakansa ne, kuma shi dai Fihir ibn Kinana nan kakan Sayyidina Abubakar ne.
Shi ne dai Sayyidina Abubakar ya fito ta tsatsansa.
Shi ne da ya fito ta tsatsansa, saboda haka kakanninsu ɗaya.
Masha.
Wancan ta goma shi da Annabi alaihi salatu wasalam ya samu ta dangane da wato kabila iri ɗaya, daidai da daidai, iri ɗaya da na Annabi alaihi salatu wasalam.
Masha Allah, masha Allah. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu matsayi da girma da kuma ƙaunar juna.
Amin ya
Wanda wannan kaga kamar wani fandisho ne da yake ƙara fito mana da wato abin da Allah maɗaukakin sarki ɗin ya faɗa na cewa lallai masu ƙaunan junansu ne. To kaga ga maganan abin nan ɗin da kake mana na dangantaka, wadda take ita kaɗai ma ta ishi wato 'yan uwa su so junansu kuma a sadar da zumunci. To Malam Abdulrahman, idan muka matsa gaba, idan muka bar abin da ya shafi dangantaka da kai mana bayani yanzu tsakanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na jagora na Ahlul Bait, wacce gaba ce kuma kake da ita wadda za ta iya ƙara fito mana da wato irin alaƙa da kuma ƙaunar juna da jin ƙan juna tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za ta ƙara fito mana da irin alaƙa tsakanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, kamar ko mu ce ta sifa ta halitta ko kuma ta sifa ta ɗabi'a ko makamantansu?
Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne kowa ya san shi, mutum ne karimi, sa'an nan kuma yana da haƙuri, sa'an nan kuma yana da taimako, yana da zumunci da sauran sifofi da aka san shi da shi. Kuma Sayyidatuna Khadija ta fito da su lokacin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko.
Masha Allah.
Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ga mala'ika Jibrilu a kogon Hira, ya firgita, ya ji tsoro, ya zo gida yana a lulluɓe shi, jikin shi na rawa. Tana tambayin shi menene. A cikin abubuwan da ya gaya mata sai ya ce mata: "Walaƙad khashitu ala nafsi."
Ni fa na ji tsoron wani mugun abu ya same ni. Kai tsaye Khadija ta sani, ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan.
Allahu akbar.
Ta ce a'a, wallahi Allah ba zai taba tozarta kawai ko ya kunyata ka ba har abada.
Ba zai tabar da manzansa.
Ba zai tabar da manzansa ba.
Sallallahu alaihi.
Sabida mene? Dalilinta ba wai wani aya ne ko hadisi ba, a'a, ta san sunnan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin bayin shi. Allah yana kyautata ma mai kyautatawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ta jero wa'insu sifofi wa'inda masu wannan sifan kwata-kwata Allah ba zai tozarta su ba.
Allahu akbar.
Sai ta ce mishi innaka latasilur rahim wa taqri dhaif wa tahmilu kal wa tuksibu al-ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibul haqq.
Sifofi biyar.
Eh.
Masha Allah.
Farko dai kai mai zumunci ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana wannan fa ana magana tun kafin Allah ya masa ma annabta yake da waɗannan sifofin.
Ya zama yana da wa'innan sifofin kuma an san shi da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Ta ce lallai kai kana da zumunci, mai zumunci Allah ba zai taɓar da shi ba. Sa'an nan kuma idan baƙo ya sauka, sawa'un yana da shi ko bai da shi, za ka tattaro shi ka yi mishi abin da ya dace ka yi mishi, ka sauƙi baƙuntan shi. Sa'an nan kana ba mara shi. Idan wani aiki ya tashi na gaskiya, taimakon gaskiya ko wani aiki na taimakon al'umma, kana wurin.
Masha Allah.
Ta faɗo wa'innan sifofin, ta ce saboda haka ni hujjata ta yadda Allah ba zai tozarta ka ba ya baka kunya saboda wa'innan sifofin da kake da su.
Masha Allah.
Mai irin wa'innan sifofin ba zai taɓa shan kunya a rayuwa ba. Tambayan da ka yi, ka ce shin Sayyidina Abubakar suna da wata alaka ko kamanceceniya ta sifa ko ta hali da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh, gaskiya ne.
Manta ba. Na yi wannan shimfiɗan ne domin in baka amsa, amsan ta zama daidai da tambayan da ka yi. Annabi alaihi salatu wassalam yana da wannan sifa. Sa'an nan Sayyidina Abubakar shi ma yana da kwatankwacin irin wannan sifa. Sabida wata rana Sayyidina Abubakar ya kasance bayan ya karɓi musulunci, kamar yadda kuka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi wato Abubakar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tallata mishi musulunci. Kamar yadda kowa ya sani, yanzu kana da wani abu na sirru ko wani abu mai mahimmanci, kana fitowa kila kafin kai shawara da iyayenka, kafin ka samu magabatanka, za ka nemi wane ne tantancen abokinka, amininka, ka je ku yi shawara da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka Sayyidina Abubakar shi ne ya fara karɓar musulunci da da'awan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suke da abokantaka da shi tun suna ƙananan yara, ya san ba zai zo mishi da wani abu mugu ba.
Allahumma. Gaskiya ne.
Saboda kai tsaye ya karɓa.
Masha Allah.
Bayan ya karɓi musulunci, yana bautan shi a ɓoye a ɓoye a ɓoye. Lokacin da al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara fitowa fili, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓu ba saboda ƴan uwan shi da kuma ƴan uwan mahaifin shi. Sai na Abubakar duk sun fito sun fara bautan Allah tabaraka ta'ala a fili, sai aka fara cutar da su. Da aka fara cutar da su, sai na Abubakar ya ga to da ya ta zama a hana shi bautan Allah, kuma wannan addinin shi ne ake nema mutum ya rayu a kai domin ya samu tsira a gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai na Abubakar ya ga ba abin da zai yi sai dai ya haƙura da Makka, ya haƙura da garin, ya fita domin ya je inda zai bauta wa Allah lami lafiya salin alin.
Duk matsayinsa da yake shi a Makka.
Duk matsayinsa a cikin ƙabilan Quraysh, duk matsayin shi a cikin Larabawa da sauransu, ya fito zai tafi. Wannan hadisi Al-Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahih nashi, littafin Sahih Bukhari, daga Aisha. Tana ba da labari, take cewa Ni na buɗe ido na yi wa yau ne na tadda iyayena, mahaifina shine Abubakar da mahaifiyata suna yin addinin nan. Saboda haka kuma suna da abokantaka tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam, abokantaka da ɗaɗɗiya. Saboda abokantakan da ke tsakaninsu, kullum rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu sau biyu.
Ita Sayyidatina Aisha
take ba da labari
cewa manzon Allah yana zuwa gidansu, ma'ana gidan Sayyidina Abubakar.
Gidansu. Wurin abokin shi Sayyidina Abubakar sau biyu duk ranar duniya. Saboda haka zai zo da safiya, zai zo da yammaci. Lokacin da maganin musulunci ya fara fitowa fili, aka fara cutar da su, sai Sayyidina Abubakar ya tashi zai fita. Da ya tashi zai fita wajen Maka domin ya bauta wa Allah salin alin, sai ya haɗu da wani kafiri Baƙuraishi, Ibnu Daghina. Shi ma wato shugaba ne na Larabawa a ciki, shugaba ne a cikin mutanen shi. Sai yake tambayi nan Sayyidina Abubakar, ina zaka?
To kafin ka ba da amsar da Sayyidina Abubakar ya bashi, Malam Abdulrahman, kila zan nemi ka ɗan shakata, kai ma ka sha ruwa, sannan mu ba masu kallon mu da sauraron mu dama su masu ɗan miƙe kafa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana dai za mu je hutun rabin lokaci, sa'annan mu dawo.
To Allah ba mu sa'a.
Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan gaba da muka ƙaraso za mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci. Kafin wato wani lokaci kaɗan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. A sha kallo lafiya.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu da bibiyanmu ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a cikin wannan shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, barkanmu da dawowa wannan hutu na rabin lokaci, wanda idan masu bibiyar tamu ba su manta ba, mun dakata daidai gabar da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria yake yi mana bayani na irin alaƙa da take tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shugaban wato sahabbai da kuma ma wannan al'ummar bayan Annabi Muhammad, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wato ta fuskar ɗabi'u da wato halaye. Inna Malam Abdulrahman ya karanto mana magana da Sayyidatina Khadija ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kwantar masa da hankali lokacin da aka fara yi masa wahayi. Ya kwararo bayani wajen gaya mana irin wato abin da yake tsakanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam din da Sayyidina Abubakar na wannan alaƙar, sai kuma muka dakata. Don haka kai tsaye, Malam Abdulrahman, zan dawo gare ka. Kana gaya mana cewa manzo Allah Sayyidina Abubakar ya zo lokacin nan Makka ta yi masa kunci saboda kuntatawa da wane ne, zai fita daga garin Makka, sai ya haɗu da wani kafiri wanda yake da suna wane ne?
Ibnu Daghina.
Ibnu Dagina. Yawwa, to daidai wannan gabar muke so za ka ɗora mana ci gaba abin da ka fara.
Wato da suka haɗu da wannan kafiri wanda shi ma shugaba ne a cikin al'umman shi, Ibnu Daghina, sai yake ce mishi, ina za ka tafiya, Abubakarin? Sai yake ce mishi, zan fita ne domin in je in bauta wa Allah salin alin, saboda nan an dame ni. Sai yake ce mishi, shi Ibnu Daghina yake ce ma Sayyidina Abubakar, mithluka la yakhruj wa la yukhraj.
Allahu akbar.
Kai kamar ka, irinka ba a koran shi, kuma bai tashi na da kayan shi ya fita, saboda kana da wa'insu halaye masu kyau wa'inda mai wa'innan halayen ba za a kore shi ba, kuma shi ba zai fita ya bar mutane ba. In ya fita ya bar al'umma, Hakika kila al'umma za ta gayyara saboda rashin shi. Sai maimaita irin abin da Sayyidatuna Khadija ta gaya ma Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da aka fara mishi wahayi. Ya ce mishi innaka latasilur rahim wa taqri dhayf wa tahmilul kal wa tuksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqq.
Na ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Iri ɗaya,
Adadi da
adadi da komi iri ɗaya, ba tare da shi Ibnu Daghina ya san Khadija ta gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam wa'innan sifofin ba.
Allah. Ka duba kuma yanzu wannan abin da kake faɗa, Malam Abdulrahman, sai yake ƙara fito min da cewa tare da shi Ibnu Daghina, bayan ma rashin sani, ya san cewa Abubakar kuma ya musulunta, amma kuma duk da irin wannan gafin da yake tsakani na musulunci da abu, bai hana shi ya faɗi a wato wannan falalar ta Sayyidina Abubakar da kuma abin nan ɗin da yake da shi da manzo sallama ba.
Eh. Eh. Sabida ita gaskiya ka san yadda take. Ita gaskiya in ta fito ba wanda ya isa ya toshe ta. Sa'an nan kuma shi matsayi, in mutum ya kai matsayi, to ba wanda ya isa ya ƙwace mishi wannan matsayin.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko da saɓanin addini ya shiga tsakanin Ibnu Daghina da Sayyidina Abubakar, ba zai hana shi ya faɗi gaskiya game da Sayyidina Abubakar ba.
Gaskiya ne.
Yana cewa wal haqqu ma shahidat bihi ada'u. Shi gaskiya abin da abokin gabanka wanda ma ba addinin ku ɗaya ba ya faɗi a kanka shaidan arziki, to wannan ya fi kowace irin gaskiya zama gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya lallaba shi ya ce ka koma, ba zai yiwu ka fita ba.
Gaskiya ne.
Abinda nake son in kawo a nan shine irin wa'innan sifofi na Annabi alaihi salatu wassalam tun kafin zuwan musulunci, iri ɗaya da adadi da kama da komi iri ɗaya, wani daban ya masa Sayyidina Abubakar shaida cewa yana da irin wa'innan sifofin, ba tare da wanda ya shaidan farko ya san wanda ya shaida ta biyu ba, kwata-kwata ba su san wannan ya wani shaida ba, amma kuma suka yi shaida iri ɗaya, kuma duka adadin ya fito iri ɗaya, abubuwan kuma irin shaidan suka fito iri ɗaya da kama da komi ba tare da bambanci ba.
Yawwa. Wato wannan magana da ka faɗa sai ya tuna min wato wata magana da ake faɗa cewa daga sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa yadda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad, haka kuma ya zaɓa masa abokanan zama, su ne sahabbai.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Wato abin da nake nufi shine kowa dai a cikinmu dai musulmi, daga na farkonmu zuwa na ƙarshenmu, ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tattali Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam don ya mai da shi annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Da haka kenan wato Allah ya ɗora shi akan sifofi waɗanda suke ababen yabo tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Ga kuma yanzu kana faɗan cewa Sayyidina Abubakar ma ya kasance shi ma akan irin waɗannan ɗabi'o'in waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai.
Eh.
Wato kaman wannan yana ƙara nuna cewa Abdullahi ɗan Mas'ud abin da ya faɗa haka ne, su ma Allah yana tanada su kamar yadda ya tanaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske, yadda Allah ya tanada annabin shi ya tsere shi daga munanan abubuwa wanda daga ba za a iya mishi gori, haka ya tanada mishi abokai, abokan zama wa'inda kuma su ne a bayan shi za su ɗauki wannan addini, za su ɗauki wannan da'awan su watsawa mutane. Haka kuma Allah tabaraka ta'ala shi ma ya tanada mishi su wato da sifofi masu kyau abin yabo.
Gaskiya ne. Masha Allah. Masha Allah. Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin.
To wannan duk kusan abin da nake kalla na wa'innan alaƙoƙi da kake faɗa da kamanceceniya ta Annabi Muhammad, jagoran gida na Ahlul Bait, da kuma jagoran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato Sayyidina Abubakar.
Na'am. Na'am.
Kusan ina kallon su kamar duk suna da alaƙa ma da kafin Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon Allah da musulunci da annabta da shari'a, duk kusan wato maza sallama yana nuna cewa suna da alaƙa da Sayyidina Abubakar ta ƙauna da jin ƙan juna da kuma tallafawa juna da kuma wato tallafawa duk abin da yake gaskiya ne.
Na'am.
To ban san me za ka iya faɗa ba kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin alaƙar ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi, Kusancin ƙaruwa yayi ko raguwa yayi?
A'a, ai kusanci tsakanin Sayyidina Abubakar da annabin tsira alaihi salatu wassalam bayan zuwan annabta, bayan zuwan musulunci, ƙaruwa ta yi.
Ta yaya kenan?
Ƙaruwa ta yi ta ɓangarori da dama. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda na gabatar ɗazu a hadisin Aisha wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, cewa kullum rana sai ya zo wurin Sayyidina Abubakar sau biyu.
Na'am. So biyu.
Zai zo da yamma, au zai zo da safiya, zai zo da yamma. Sa'an nan kuma al-Imam Bukhari a cikin littafin shi ya fitar da wani babi, sai ya ce babun asamar fi umuril muslimina. Zai yi ya fitar da babi, ya ce babi ne zai yi magana akan mutane su zauna bayan isha suna fira, amma ba firan kashe zaman kashe wando ba, a'a, suna fira ne domin sama ma musulmi mafita.
Ma'ana suna tattauna.
Suna tattauna al'amuran musulmi. Sai shi al Bukhari ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance suna zama tare da Abubakar bayan sallan isha'i suna tattauna al'amuran musulmi.
Masha Allah.
Saboda haka alaƙa da take tsakaninsu alaƙa ce mai yawa. Kamar yadda Sayyidina Aliyu ya ba da wannan misalin a ranar da aka kashe Sayyidina Umar. Bayan an kashe Sayyidina Umar, ana ranar da ake jana'izan Sayyidina Umar, Ibnu Abbas ya ce muna biye da gawan Sayyidina Umar, sai na ji wani mutum ya sha gabana, ya sha gabana yana kuka, yana cewa hakika ka rabauta, hakika ka ci nasara, hakika mutane kowa zai iya fata ya irin rayuwa irin rayuwanka. Ya ce in lura da kyau, wannan mutumi da ya sha gabana ashe Sayyidina Aliyu ne. Sai na ji shi ya ci gaba da cewa kullum ina jin Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa na kasance tare da Abubakar da Umar, na fita tare da Abubakar da Umar, na tafi wuri kaza tare da Abubakar da Umar, komi dai tare da Abubakar da Umar, hakika ka ci rabo. Abin da ya sa na kawo wannan yana nuna cewa al'amuran Annabi alaihi salatu wasalam kullum dai tare da Abubakar suke.
Gaskiya ne.
Shi ya sa ma wata rana Annabi alaihi salatu wasalam yana ba da labari daga cikin Banu Isra'ila wani mutum yana da sanuwa, sai ya hau kan sanuwan nan ya ɗora mata kaya. Bayan ya hau sanuwan nan ya ɗora mata kaya kuma ya buge ta, sai sanuwa ta buɗe baki ta ce inna lam nukhlaq li hadha, mu ba sabida haka aka halicce mu ba, innama khuliqna lil hars, mu an halicce mu ne domin noma, domin aikin gona.
To. Huɗa shanu da muke yi kenan.
Yawa, haka dalilin da yasa aka halicce mu kenan. Sai sabon Annabi alaihi salatu wassalam suna mamaki, ba wai suna ƙaryata ba, mamaki suke yi, baqaratun takallam, yau ga shanuwa ko ga sanuwa tana magana. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amma ana fa uminu bi hadha ana wa Abubakar wa Umar.
Allah.
Ni na yi imani da wannan abin, kuma Abubakar ya yi imani da wannan abin, Umar ma ya yi imani da wannan abin.
Allah.
Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ba ya tambayi sayyidina Abubakar ne cewa ka yi imani ka yarda sannan ya zo yana ba mutane labari ba, a'a, ya sani ne kai tsaye yana kaskata shi akan duk abin da ya ba da labari. Daga nan ne ma aka sami shi as-Siddiq.
To.
Saboda duk abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mishi yana yarda kai tsaye ba tare da ya yi bincike ba, saboda ya san ba zai mishi ƙarya ba. Kuma sun ma Annabi alaihi salatu wasalam shaida tun yana yaro baya ƙarya.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma wannan abokin shi ne, kuma aboki shi ne ya san halin aboki.
Gaskiya ne, an ce sai hali ya zo ɗaya.
Sai hali ya zo ɗaya ake abota.
Gaskiya ne.
Kuma Laraba suna cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Idan kana son ka gane mutum, kada ka tsaya kana bincike akan halin shi, waye wane, waye wane, me wane yake da waye yake fita. A'a, ka kalli abokansa. Abokin barawo, in ji Bahaushe, ya ce barawo ne. Abin da ya nufi cewa aboki halinsu ɗaya da abokinsa, Kamar yadda ma ya tabbata a cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum ɗaya suke, halin su ɗaya da abokin shi. Saboda haka ku mutane ku kalli wanda za ku yi abokantaka da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka Sayyidina Abubakar kai tsaye duk abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi labari yana kaskatawa.
Shi yasa kenan ya zama kusan shine farkon karɓa addinin musulunci.
Shi yasa ya zama farkon wanda ya karɓi addinin musulunci kuma ya yada addinin musulunci, wanda ina ganin karatu kila zai zo mana ko? Saboda haka dalilin da ya sanya kuma aka sami shi a Siddiq kenan. Annabi alaihi salatu wasalam yana faɗin magana ya gaskata.
Gaskiya.
Kamar yadda aka yi a labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama karɓo sallah, hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Sai kafiran Makka wai sun samu abin shamata, sun samu abin da za su yi annabi alaihi salatu wasalam dariya. Wai ya ce wai daga Makka cikin dare ya tafi Baitul Maqdis, kusan tafiyan da ake cikin wata ɗaya, kuma daga nan har ya tafi Makka har an bashi An tafi sama, afwan, bayan an tafi sama kuma an bashi sallah ya dawo duk a cikin dare ɗaya.
An tafi sama.
Sai suka zo suka samu Sayyidina Abubakar, wai suna son su ba da Annabi alaihi salatu wasalam wurin Sayyidina Abubakar.
Su ɗan rage masa, su sa mai shakku kenan.
su rage mishi matsayi. Eh, su samu Sayyidina Abubakar shakku. Sai Sayyidina Abubakar ya ce in dai Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi haka, to wallahi haka ya faru, bai yi ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka alaƙa da take tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da Sayyidina Abubakar alaƙa ce mai girma sosai, wanda har aure ya shiga tsakani, wanda kila a gaba za mu ji. Na'am.
To ma'ana ni abin da nake so Malam Abdulrahman ka sake fito mana da shi yanzu.
Na'am.
Ka yi magana ta cewa bayan zuwan addinin musulunci, wato Sayyidina Abubakar ya kasance kusan shine farkon wanda ya musulunta.
Na'am. Na'am.
A wannan gabar akan kawo maganganun cewa misali Sayyidatina Khadija ita ce farkon wadda ta musulunta. Wasu ma sukan ce Sayyidina Ali shine farkon wanda ya fara ansa kiran Allah daga manzon Allah sallama.
Na'am.
Wasu kuma sukan ce ma Zaid bin Haritha shine ya fara musulunta a cikin wato maza. To ya wannan lamarin yake misali?
Na'am. Kamar yadda na gabatar ne ɗazu, abu sabo yana samun mutum kafin ya tari kowa, kafin ya tari iyayen shi ko iyalin shi ko wani nashi, wa zai samu?
Abokinsa da amininsa wanda zai ba shawarar arziki.
Amininsa. Amininsa zai je ya samu wanda zai ba shi shawara. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ana mishi wahayi, bayan ya zo gida ya ba da labari ga abin da ya same shi, ta ƙarfafa mishi zuciya, ta kwantar mishi da hankali, ta ce ba abin da zai same ka saboda kana da hali iri kaza da iri kaza iri kaza zuwa ƙarshe.
Kamar yadda muka
Hakika ya tafi ya tallata ma babban abokin shi wannan addini, shine Sayyidina Abubakar. Kuma kai tsaye Sayyidina Abubakar ya karɓa, saboda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai zo mishi da abin da zai cuce shi ba ko ya cutar da su su biyun ba. Saboda haka zance mafi inganci na malamai, Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta. Saboda Sayyidatuna Khadija mace ce, tana gidanta, kuma ba a kallafa ta da wa'azi ba, balle a ce ta musulunta ta je tana wa'azoza tana abubuwa haka da sauransu. Masu cewa ko wanda suke cewa Sayyidina Aliyu shine farkon da ya musulunta, Sayyidina Aliyu ba shine farkon da ya musulunta ba, amma in mun amsa shine farkon da ya musulunta. Sayyidina Aliyu amma Annabi alaihi salatu wasalam wahayi yana ɗan shekara 8,
Gaskiya ne.
wasu ce 10. Shari'a ta hau kan shi, Ya zama babban mutum wanda ake rubuta mishi lada ko zunubi.
Ba ta hau ba. Bai zama ba.
Saboda haka Sayyidina Abubakar shine wanda ya fara karɓar musulunci a lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabin shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Wato na taɓa ganin kamar wani hadisi ma wanda Imamul Bukhari shi ma ya rawaito shi daga Ammar ɗan Yasir.
Na'am.
Allah yarda da shi.
Yake cewa shi ma wanda yake tabbatar da cewa farkon wanda ya fara amsa kiran Allah cikin mazaje Sayyidina Abubakar.
shine Abubakar. Na'am.
Gaskiya ne.
Da yake cewa hakika na tadda Annabi alaihi salatu wassalam, tare da shi akwai bayi guda biyar da mata biyu da Abubakar.
Kwarai da gaske.
Shi ne fara amsa kira ga manzon Allah alaihi salatu wassalam a wannan addinin. Na'am.
Mumtaz. To Malam Abdulrahman, banda wannan gaba ta amsa kira, wace kuma irin alaƙa ce banda waccan ka fara, ko in ce ɗazu ka fara magana akan alaƙa ta kasancewar wato Abubakar sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A haka dai ka ɗauko ka faɗi kamar misali ɗaya ne. Ban sani ba, sai na shigo na ɗan datse ka kaɗan.
Na'am.
Ko za ka iya ɗora mana da wasu abubuwan da suke ƙara tabbatar da wannan ɗin misali?
Sayyidina Abubakar abokin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Aikin noma ko aikin kiwo?
Aikin da'awa.
Ok, to masha Allah.
Kamar yadda na gabatar cewa Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara amsan musulunci, haka Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara wa'azi a bayan Annabi alaihi salatu wassalam.
Ma'ana ya zama shine na biyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen isar da musulunci bayan shi kanshi manzon Allah kenan.
Kwarai kuwa, Sayyidina Abubakar shine na biyu a wurin Annabi alaihi salatu wassalam wurin isar da musulunci.
Allahu akbar.
Hakika abin da Allah ya kallafa ma manzan shi na isar da saƙo iri ɗaya, Sayyidina Abubakar shi ma ya ɗauka yana isar ma Allah irin wannan saƙon. Kuma hakika kamar yadda ka sani ko yadda masu saurare suka sani, hatta mutane 10 da aka yi musu bishara da aljanna, wa'inda suna tafiya a bayan ƙasa, su sun sani annabin Allah ya ba su labarin su 'yan aljanna ne. Mutum shida daga cikinsu duka sai na Abubakar shi ya kira su zuwa ga musulunci.
Allahu akbar. Mutum shida
daga cikin 10 sai na Abubakar shi ya kira su, sanadiyan sai na Abubakar ne suka musulunta. Mutum shida daga cikin wa'innan 10. Mutum 10 da kuka sani, ba laifin maimaita su?
Ƙwarai da gaskiya, ya kamata ya mu faɗe su mutane su ji su.
To, mutum na farko da Allah tabaraka ta'ala ala lisani nabihi ya yi ma alƙawarin aljanna tun yana da rayuwa, tun yana duniya, shine sayyidina Abubakar.
Shi wanda muke magana yanzu da alaƙa tsakaninsa da gidan manzon Allah.
Wanda muke magana a kansa. Na'am. Na biyunsu shine Sayyidina Umar.
Allahu akbar, radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Sai na ukun su shine Sayyidina Usman. Na huɗu Sayyidina Aliyu.
Allah ya yarda da shi.
Na biyar shine Sa'id bin Zaid ibn Amr ibn Nufail, shi kuma 'ya'yan baffa suke da Sayyidina Umar. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Abdurrahman ibn Auf, sai Talha ibn Ubaidillah, sai Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, sai Az-Zubair ibn al-Awwam.
Allahu akbar. Goma.
Wa'innan goman gaba ɗayansu shida daga ciki Sayyidina Abubakar shine sanadiyan musuluntansu.
Su waɗannan goma.
Su wa'innan 10
Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna a bisa harshen annabinsa kamar yadda ka faɗa, tun suna duniya.
Sallallahu alaihi wasallam Tun suna duniya, ƙwarai kuwa.
Sun san cewa su 'yan aljanna ne.
Kwarai kuwa.
Sa'an nan kuma shida daga cikinsu
aikin Sayyidina Abubakar ya sanya suka zama musulmai.
Su waye to waɗannan shida, Malam Abraham?
Mu faɗi shida ko mu faɗi wa'inda ba su ba ne, wane ne fi sauƙi?
Kowanne aka faɗa dai, tunda an faɗi su kuma yanzu ya rage ga masu kallo da saurare.
To, wa'inda sanadiyan musuluntansu a cikin goman nan ba Sayyidina Abubakar ba ne, mutum huɗu ne.
Na ɗaya.
Na ɗaya shi kanshi.
Na'am, to ya fita.
Ya fita. Saura nawa kenan?
Saura uku.
Na biyu sai Sayyidina Umar.
Na'am.
Na uku sai Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail.
Masha Allah.
Sai na hudunsu shine Sayyidina Aliyu.
Dan Abi Talib.
Dan Abu Talib.
Yanzu kana nufin da Sayyidina Uthman, halifan musulmi na uku.
Na'am.
Da Abdurrahman dan Aufu.
Na'am.
Da Sa'ad dan Abi Waqqas dan Da kuma Talhatu dan Ubaidullah.
Na'am. Na'am.
Da Azubair ibn al-Awwam.
Na'am.
Da kuma waye ya rage?
Sai Abu Ubaida.
Sai Abu Ubaida.
Amir ibn al-Jarrah.
Wa'innan shidan.
Dukansu da kira ko da awan Sayyidina Abubakar suka shiga musulunci.
Allahu akbar. Ga kuma manzon Allah sallama yana cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan
khairul laka min humurin ni'am.
Hadisin Sayyidina Aliyu.
Kwarai kuwa.
Allah.
Saboda haka Sayyidina Abubakar ya yi babban aiki wurin kiran mutane zuwa ga wannan addinin.
Lalle ya isa ya zama na biyu cikin wato harkar da'awa.
Kwarai kuwa.
Allah ya samu dacewa Abrahama.
Amin, amin.
Ban sani ba ko akwai wani abin nan din da yake ƙara fito da wato alaƙas ɗin dai kafin mu gangara wasu wata gabar wadda take da alaƙa da wato jin kan juna da manzo sallama yake da shi tsakanin shi da gidan Sayyidina Abubakar.
Daga cikin alaƙoƙin da suke tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da Sayyidina Abubakar, wanda kuma ko da yaushe za ka ga tare suke, shi ne na biyu manzan Allah a wannan aikin, shine hijira. Babban aiki. Hakika cuta ta kai cuta na kafiran Makka ga musulmi a Makka. Bayan an yi hijira har sau biyu zuwa Habasha, abin ya ƙi daɗi. Allah tabaraka ta'ala ya umarni a yi hijira zuwa garin Yathriba, Madina kenan. Duk mutane suna fita suna hijira, amma sai na Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakata ka jira ne, tsaya ka jira ne. Saboda haka sai na Abubakar bai yi hijira kai tsaye ya fita tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, an tafi Madina. Annabi alaihi salatu wasallam ce jira ne. Ana nan ana nan, sai wata rana cikin garjin rana, Annabi alaihi salatu wasalam lokacin an mishi bishara ko kuma an mishi izini ya hijira. Sai ga Sayyidina Abubakar ya zo, sai ga Annabi alaihi salatu wasalam ya zo cikin garjin rana, ya yi amawali, ya rufe fuskan shi, yake ce mishi fitar da waɗanda suke tare da kai saboda akwai al'amari muhimmi. Sai ce a ai ba kuwa tare da ni daga matarka, iyalinka ne, sai mahaifiyarta. Sai ce to hakika Allah yi mun izini da in yi hijira. Sai na Abubakar yake ce ma Annabi alaihi salatu wasallam as-suhbatu ya Rasulallah, ya annabin Allah, ina son in abokantake ka, ina son mu tafi tare ya manzan Allah. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mishi babu laifi, tare za mu tafi. Kamar yadda ka sani ya yi musu abin, ya yi musu, ya tanadar musu da abin hawa guda biyu. Sa'an nan saboda daɗin da Sayyidina Abubakar ya ji cewa za su tafi hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fashe da kuka, ya yi ta kuka har sai ta Aisha take cewa ban taɓa sanin ashe farin ciki na sa hawaye yana sa kuka ba, sai da na ga mahaifina Abubakar yana yin kukan murna saboda zai fita hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tare suka fita hijira tare, tare suka shiga kogo tare. Ya share kogo suka shiga, kafiran Makka suka zo, har Sayyidina Abubakar yana cewa ya Rasulallah, ga mutanen nan fa a jikin kogon nan, da ɗayansu zai kalli ƙasan ƙafan shi kawai zai gan mu. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake ce ma Sayyidina Abubakar kada ka yi baƙin ciki, haƙiƙa Allah na tare da mu. Ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma.
Yani lokacin nan ma'ana daga manzon Allah sai su,
Daga manzon Allah sai Sayyidina Abubakar, ba wani na ukunsu Sai Allah tabaraka wa ta'ala.
su kenan, sai Allah.
Shine yake ce mishi me ya tunaninka da mutane biyu Allah ne na ukunsu zai taimake su, zai kare su daga sharrin mutane, saboda haka ba za su iya mana komi ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin Qur'ani, yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Illa tansuru faqad nasarahu Allah. Allah kamar yana jan kunnun mutane ne gaba ɗaya. Idan kun ƙi taimakon Annabi alaihi salatu wassalam, ko kun ƙi taimakon addinin da ya zo da shi, to ku sani addinin nan ba zai samu matsala ba. Allah yana taimakon addinin. Haƙiƙa ma Allah ya taimaki manzan shi kafin ku kusa hannu, Allah ya taimake shi. Ku tuna lokacin da Allah ya yi mishi taimako, idh akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka koro shi, thaniya ithnaini, su biyu ne kawai ba na ukunsu, idh huma fil ghar, a lokacin da suka shiga kogo suka ɓuya, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, a lokacin da yake ce ma abokin shi, sahibihi, la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu.
Allah. Allah.
Duk a cikin sabon Annabi alaihi salatu wassalam babu wanda ya samu wannan lamban yabo, abokin manzon Allah daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye, daga sama al'arshi kai tsaye, sai sayyidina Abubakar.
Daga al'arshi. Allah.
Ya ce sahibihi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allah ma'ana.
Wannan shine abin da Allah ya faɗa, ruhama'u bainahum.
Kwarai kuwa.
Allahu akbar. Masu jin kan junansu.
Masu jin kan junansu.
Kalliyan ne manzo Allah yake ƙoƙarin, shi yana jin tausayin kansu, shi da manzon Allah, kada a kama su, a azabtar da su. Shi ko manzon Allah yana yayi masa bakin cikin cewa a'a, ina da garantin Allah zai taimake mu.
Akwai misalai akan wannan guda biyu da zan iya baka, malam. Misali na farko shine Annabi alaihi salatu wassalam, ko misalai uku ma, lokacin da suke cikin wannan kogon, sai na Abubakar yana zaune, Annabi alaihi salatu wassalam saboda gajiya sai ya kwanta a jikin sayyidina Abubakar Radiyallahu anhu, yana bacci.
radiyallahu anhu.
Sai wani abu ya ɗani sayyidina Abubakar, kunama ce, wani abu dai mai cutarwa ya ɗani sayyidina Abubakar. Sabida san da sayyidina Abubakar yake ma Annabi alaihi salatu wasalam, kunama ta harbe shi, amma ba zai iya ɗaga kafan shi ba saboda kada Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi daga bacci.
Allahu akbar.
Ya daure yana cikin azaba na wannan harbi da aka yi mishi, amma ya kasa ɗaga kafan shi saboda idan ya ɗaga, Annabi alaihi salatu wasalam zai farka. Ana cikin haka, ga zuba ga hawaye, sai ya ɗiga a jikin Annabi alaihi salatu wasalam. Hawaye yana ɗiga daga cikin alaihi salatu wasalam, sai ya farka, sai yake tambayin shi lafiya, sai ya gaya mishi ga abin da ya same ni. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi mishi addu'a, wannan ciwo ya warke. Ka kalli tausayi.
Tausayi, ruhama'u bainahum.
Da sayyidina Abubakar yake ma annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali na biyu shine dai suna tafiyan dai, suna tafiya.
Fa a gurguje saboda lokaci, Malam Abdurrahman.
Suna cikin tafiya, sai ka ga sayyidina Abubakar ya zo gaba, can sai ya zo baya, can sai ya zo gaba, can sai ya zo baya. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake tambayan shi, lafiya ka kasa tsayawa a wuri ɗaya? Sai ce idan muna tafiya, fa atadhakkaru talab, sai in tuna abokin gaba zai iya kawo mana hari ta gaba, sai in yi fa ataqaddam, sai in yi gaba, saboda ni harbin ya same ni kar ya same ka.
Sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu an.
Radiyallahu anhum ajma'in. An samu wasu daga cikinsu suna ce ma Annabi, nahri duna nahrika ya Rasulallah, ni a soke ƙirjina, a soke ni, ba dai a soke ka ba ya manzan Allah.
Allahu akbar.
Sai ce muna cikin tafiya kuma fa a tazakkar, sai in tuna cewa za a kawo hari ta baya, sai in koma baya. Annabi alaihi salatu salam ya ba shi tabbas din cewa kar ka damu, ba abin da zai same mu insha Allah.
Har sai an dangana da Madina.
Sai an dangana da Madina insha Allah. Misali na uku na ƙarshe insha Allah shine lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam suka gaji, sun zauna a jikin wata itaciya, an zo da akuya za a tatsa. Da aka tatse akuya, aka tatse akuya, nono ya fito da yawa. Sai ce sai na miƙa ma Annabi alaihi salatu wasalam ƙwaryan, shi ya fara sha. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shan madaran nan, yana shan madaran nan, yana shan madaran nan, sai ce hattar tawaitu,
Shi da kan shi, wato kamar yaya hattar tawaitu?
A wata riwaya ya ce hatta raditu. Ya ce fashariba hatta tawaitu. Ya ce annabi ya ta sha, ya ta sha, sai da na ji na ƙoshi.
Waye yake faɗin wannan?
Sai na Abubakar. Ya ce sai da na ji na ƙoshi. Wai in dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoshi, To shi ma ya ƙoshi ko da bai sha komai ba.
shi ma ya ƙoshi. Allahu
A wata riwaya ya ce hatta raditu, sai da na amince lallai ya sha.
Ya gamsu da cewa
ba matsala, ya gamsu. Kaga wannan wani irin tausayi ne ya kai wannan?
Gaskiya wannan gaban, Malam Abdulrahman, gaba ce wadda take ƙara fito mana da abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa tsakaninsu: Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari
ruhama'u bainahum.
Da nan ne nake so in baka haƙuri, Malam Abdulrahman, dan dakatar da mu a wannan wato shiri namu na Ruhama'u, duba da cewa lokacin da aka ɗiban shirin ya kawo jiki. Amma insha Allahu ta'ala za mu sake kawo goron gayyatar mu, da fatan ba za a gajiya ba.
Insha Allah, Allah ba mu sa'a.
Ta'ala ya ba da lada. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal Amin.
Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka yi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan lokaci da aka ɗiban ma wannan shiri namu na Ruhama'u Bainahum. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba in Allah ya so ya yadda, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ma'aikatan gidan talabijin na Wisal Hausa da ita kanta wannan gidan tasha na Wisal wanda ya ba mu damar yaɗa muku wannan shiri, nake yi wa bakon namu na wato sallama, Malam Abdulrahman Sani Yakubu, da kuma fatan Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da ku gaba ɗaya a shiri da gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.